So assalamu alaikum yan uwa, barkanku da zuwa Yayya TV, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, bidiyo ne mun zai muku bayani ne akan WhatsApp status viewers. So bari mu je ga bidiyon mu kalla ya za ta kasance. Kun ga na farko mun shigo cikin WhatsApp namu. So abinda title na bidiyon na yake so nuna muku cewa status na WhatsApp naka ne. Idan kana da viewers ko 240, 50 haka, kana so ka rufe, baka so wani ya san cewa eh, mutum kaza da kaza sun kalli status naka, ko kuma mutane da yawa sun kalli status naka, kana so ka rufe. So wannan kuma mai sauƙi ne kawai. Kaga, bari nuna muku misali. Kun ga kamar yanzu WhatsApp na mutane 40 sun gani, wannan kuma mutum 12 ya gani. So kamar yadda kuka sani, komai mai sauƙi ne kawai. Da zaka shigo cikin setting, zaka danna wajen ɗigo guda uku na saman nan. In ka danna shi haka, in ka danna ɗigo guda uku na saman nan, zaka danna shi haka, sai ka shiga setting. Idan ka shiga setting, ka ga account da privacy, sai ka shiga cikin privacy. Gashi nan layi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar. Wannan buɗaɗɗen abin, in ka danna shi ka rufe shi, read receipt wannan. So sai kai back. Idan kai back, sai ka shiga wajen status naka. Ka gani ya nuna ma mai ba. Kaga kawai ya ce ma can see videos because disable receipt in setting account privacy. Ka riga da ka rufe shi, ka disable shi. Ka gani wannan ma gaba ɗaya same thing yake rubutawa. So idan baka so mutum ya kalli status naka, ko kuma sorry, in baka so mutanen da yawa suka kalli status naka wani ya gani, ko baka so kai wani abu, ko kuma irin ka shiga ka yi taɓe taɓe ka rufe baka sani ba, ka zo kana ta cewa WhatsApp naka ya ɓaci meme. So duk ba shi ba ne. In ka kalla bidiyon mun nan, insha Allah komai ya zo gidan sauƙi. Kada ku manta ku danna mu subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin bidiyo na da zarar na ɗaura. Na gode.